Shi dai wannan da kake gani, duk irin abin da mutane suke zargi na cewar shaye-shaye ko na abu ya sha ya taba masa hankali har ta kai yakan ɗauki mutane ya kashe mutane, shi cutarsa ba ta shaye-shaye ba ne. Akwai mutanen da Allah yake halitta su kawai kamar an halicce su ne don su kisa, ba imani a tattare su, amma ba shaye-shaye ba. Ka gane ko?
Okay, sir.
Shi wannan wato wata irin cuta ce wacce takan zo wa mutane irin wa'annan, burin su kawai su kisa, sai su kisan ma su ce ba su san sun yi ba, ko kuma su kashe dan adam ba tare da sanin cewa sun ma yi kisan ba. Su kamar Allah ya halicce su ne don su kashe dan adam. To kaga anan dole aka masa kamar wato mutum normal dan adam ba zai kasance yana da halayyar kashe mutum dan adam dan uwansa ba. Dole sai mutum yana da matsalar kwakwalwa. Irin wannan cutar ita ake kira personal disorder. To kaga irin wannan mutanen, a ainihin report ɗin da ake barwa, za ga mutane irin wannan, they are kind of impulsive, irresponsible, kuma somehow they are suna da psychological issue wanda jagulization, mentalization yana tattaruwa ya faru akan ɗan adam. So they may do and they may not undo. So issue ɗin nasa is personal. So doctor, kamar yadda nake ga kaga a yadda yake yanzu, dole ne za mu yi masa diagnosis, ka gane?
Okay, sir.
Kafin ma mu fara bashi magani, kuma da buƙatar za a je a yi masa test mu san daga ina ma za mu fara. Already dama mun san da wannan abubuwa.